Wallahi ina son tabbatar mutane jam'iyyar ADC ba ta da problem. Ai mutum ko dutse ne aka ce maka mutum bakwai suna wuri guda, kai ka koma gefe ka ware, kana ƙasar waje, ka ƙi zuwa Najeriya ma, sai cinnar gingimu kake a gefe. Inda gaske kake yi, ai bakwai ɗin nan malaman ka ne ma a siyasa, ka zo ka bi su ma. Mu ba ka fi mu a siyasa ba, ba ka fi mu a siyasa ba. Sai ka zo ka bi su. In ka bi su, alabashi ka da wani buƙatar takara, wannan ko ba laifi, kana da dama ka zauna a cikin jam'iyya kai takara. Amma ba zai yi ka koma gefe wata 5 fa na gaya muku. Ba fa Gombe nake magana ba, har yau da nake ga ina kalubalantar Jibrin Barde, har yau baya Najeriya. To waye hana ka cewa a'a fom, a'a an nuna maka bambanci? Waye fa ka zo ne? Ku tambaye shi mana. Kuna nan ba sa ku kira ku ce ni na faɗa, ku tambaye shi. Ba zo Najeriya ba, ba zo Gombe ba. Ga duk ɗan uwanka suna Gombe sun bar duk. Barista Idris ya yi senata, ya yi reps, ya yi minista, ba za ka dakanta da shi ba. Yoro ya yi ɗan majalisa, ya yi deputy governor, yana zaune a Gombe ya zo. Ga Injiniya Dokaji ya zo yana Gombe. Ga Dr. Rabi Ardo yana Gombe. AVM Adamu Fura yana Gombe. Duk wani jigo da ka sani da yake jam'iyyar ADC a jihar Gombe, tun da aka fara SS yana Gombe. Ina ɗan Barde? Ina Muhammad Jibril ɗan Barde? Ko shi ɗin daban ne? No. In zai bi jam'iyya, ya zo bi jam'iyya. Mu an ba mu assignment, kuma tsakaninmu da Allah za mu yi, ba za mu cuci kowa ba.
To honorable, ganin ko da jam'iyya tana da salo da take ladabtar da wani ɗan jam'iyya da ya nemi kawo wani faraka. Yanzu wani irin mataki kamata ku ɗauka a irin wannan 'ya'ya ganin kar a ci gaba da wannan faraka har ya jawo matsala a zaɓen 2027?
Wa za ka ladabtar yanzu? In an ce ka ladabtar da misali mutum ya ware ya buɗe ofisinsa, ya ɗauki wasu tafinsa da bai ya bayar, ya yi function ɗinsa, in ka ce za ka ladabtar shi, baya ma Najeriya wata 5, ta za ka ladabtar da shi? Za ka je kamo shi daga Ingila ne? Ni dai yasu mutane su gane cewa yaudarar ku yake, kar ku yarda da wannan, ba gaskiya ba ne. In ɗan Barde zai yi siyasa, ya zo Gombe. Ba a waya ake siyasa ba, ba zama a Ingila ake siyasa ba, ba zama a Abuja ake siyasa. Duk ɗan gwamnan na sunan dukkan su muna tare da su, duk abin da muke na kwanakin nan da su muke yi. Sai ka zo ka shiga cikin su, ka nemi abin da za ka nema, ba wanda zai hana ka. Amma ba zai ka koma gefe kana abubuwa ka ce ko ba a maka adalci ba, ko mutane ka su ce ba a maka adalci ba. In ba a ganka ba kam, ta ina ma san me kake ciki? Na ƙalubalanci shi yanzu, ku kira shi a waya ku ce masa ni na ce baya ma Najeriya da wata 5.
A honorable, kasantuwar al'ummomi da dama sun saka wato a yadda su da kuma imanin su cewa a wannan zaɓe mai zuwa na shekarar 2027 sun sa tsammani wa jam'iyyar ku ta ADC. Sai ga shi nan rigingimu nan da can daga cikin gida da ma uwar jam'iyya. Ana ba ganin kana ganin cewa da wannan rigingimun za ku iya kai ga gaci a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027?
To ai ita siyasa daga farkon ta har ƙarshe kayan rigima ne. Ka taɓa jin an yi siyasa a wuce ba yi rigima ba? APC ba ta da rigima ne? Ita ma tana da rigima. Na ta ma da ADC mu ne. In ka ce mai rigingimu irin na irin yadda ake bi kotu da waye, wannan ba harkar kotu ne, mutum ba zai ce komai ba. Harkar Nafi'u, Nafi'u abokin mu ne, Nafi'u abubuwan da aka yi su daɗi ba, kuma ɗan Gombe ne. Abun baƙin ciki ne a ce mutum na Gombe an same shi a cikin wannan shirin. Amma iya fahimtansa a yadda abun na san kullum na gaya masa, ni na gaya masa, na sake nanata masa, ko kuma yana ji na ma ya san me muka yi da shi, ya san ko na gaya masa. So kaga saura kuma rigingimu da ake na kotu, a je nan da kwanaki 2 za a gama. Kuma in abu zai yi kyau, kullum sai an yi rigima a ciki. So saboda haka ga rigingimu na ADC na kotu ne, ba na jama'a ba ne. Al'ummar ƙasar nan kaf su jam'iyyar ADC. Masu rigingimu da jama'a kuma bismillah. Ga gwamnoni 31, ga yunwa, ga fatara, ga rashin zaman lafiya, ga rashin tsaro, ga su ga mutane miliyan 200 da nawa ko? To jama'a sai su zaɓa. Gwamna 31 za ka zaɓa ko kuma za ka zaɓi 'yanci da za ka samu sauƙi a rayuwarka. Kaga yanzu mutane ya
Wasu suna ganin cewa da ka ɗauko maganar na fiye suna ganin cewa.